Nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ya ku mutane, ku ci daga ƙasa abin da yake halal tsarkakakke. Faqama Sa'd bin Abi Waqqas, sai sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Sa'ad dan Abi Waqqas ya miƙe. Faqala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, ud'u Allah an yaj'alani mustajabad da'awa, ka roƙa min Allah ya sanya ni wanda ake amsa addu'arsa, ka sanya Allah ya sanya ni mai karɓaɓɓiyar addu'a. Faƙala lahu annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi Muhammad sallam ya ce masa, ya Sa'adu, ya kai Sa'ad, atib mat'amak, ka gyara abincinka, ka gyara abincinka ya zama halal, takun mustajabar da'awa, za ka zamo ana amsa maka addu'a. Sannan ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantsi, in ji wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wanda ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake hannunsa, innal abda la yaqdhifu luqmatal haram, bawa zai ɗauki lomar haramun ya jefa a cikin cikinsa, fi jawbihi, a cikin cikinsa, ma yutaqabbalu minhu amalu 40 yawman, ba za a karɓi aikinsa ba har na kwana 40. Wa ayyuma abdin nabata lahamuhu min as-suhti war riba, duk wani bawa da tsokarsa ta tsiro daga haramun da riba, fannaru aula bihi, wuta ce tafi cancanta da shi. Allah ya tsare mana imaninmu. Dan uwa mai albarka, ka kyautata abincin kai zamo halal, ka nisanci haramun, domin dukiya haramun tana zamo hijabi tsakanin addu'arka da sama. Ka roƙi Allah, ka kwantar da kai, ka kwana kana ɗaga hannu sama, amma sai dukiyar haramun ta shiga tsakaninka da addu'arka, ta dawo maka da addu'arka ƙasa, sai ya zamo baka da sauran wani abu da zaka roƙa a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala ka samu. Sababi na bakwai na karɓa addu'a, yawan istighfari, tuba, komawa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ba mu misali lokacin da zai roƙi Allah, sai ya ce, rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji, lallai ni na zalunci kaina, faghfir li, ya Ubangiji ka yafe min. Faghfara lahu, sai Ubangiji ya yafe masa, innahu huwal ghafurur rahim. Dagewa akan sabo da barin tuba sababi ne babba da yake hana karɓar addu'a. Dan uwa, ka bar zunubi, ka kuma lazumci tuba, kada ka dage akan sabon Allah. Duk lokacin da ka fada cikin wani sabo, to ka tuba, ka nemi yafiya ga Ubangiji subhanahu wataala. Sababi na takwas na karɓa addu'a, barin addu'a ta yanke zumunci ko ta laifi. Ya zo a hadisin Sa'ad, ya zo a hadisin Abi Sa'id radiyallahu an, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, babu wani bawa da zai yi addu'a babu laifi a cikin addu'ar nan, babu yanke zumunci, sai Allah ya bashi ɗayan abubuwa guda uku: ko Allah ya amsa masa addu'arsa a nan duniya, ko Allah ya jinkirta masa addu'arsa zuwa ranar tashin alƙiyama, ko Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare masa wani mummunan abu kwatankwacin wannan addu'a da yi. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama suka ce, idan nuksir, suka ce za mu yawaita. Sai manzon Allah ya ce, Allahu akbar, duk yadda kuka yawaita Allah zai yawaita muku. Sababi na tara da ke jawo karɓa addu'a shine gode wa Allah da yabo a gare shi da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne yasa duk lokacin da malamai za su fara addu'a sai su ce mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya zo daga Fudala dan Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi manzon Allah sallam ya ji wani mutum yana addu'a, lam yumajjidullah ta'ala, bai girmama Allah ba, wa lam yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, bai yi salati ga annabin tsira ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzo Allah ya ce masa, ajjala hadha, wannan yayi gaggawa. Summa da'ahu, sannan ya kira shi, sannan ya ce masa, idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai addu'a, falyabda bi tamjidi rabbih jalla wa azza, ya fara da girmama Ubangiji azza wa jalla, والثناء عليه, da yaban Ubangiji, summa yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sannan yayi salati ga annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, thumma yaɗu bima sha'a, sannan yayi addu'a da abin da yake so. Sababi na 10 cikin sababban karɓa addu'a akwai tawassuli.
Tawassuli ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan tawassuli kala uku ne. Tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa walillahi al-asma'ul husna, lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da kyawawan sunaye, fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Naka ana son bawa idan zai roƙi Ubangiji ya duba a cikin sunayen Allah wanne ne ya dace da buƙatarsa, sai ya ambace shi. Ya rahimu arhamni, ya mai rahama kai min rahama. Ya latifu atluf bi, ya sattaru astirni, ya mai sutura kai min sutura. Sunayen Allah ga sunan da yawa wanda suka dace da buƙatarka. Akwai annabawan Ubangiji subhanahu wata'ala da suka ba mu misali a cikin wannan. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce anta waliyuna, ya Ubangiji kai ne majibincin lamarinmu, faghfir lana, ka ji kanmu, warham, kai mana gafara, warhamna, ka ji kanmu. Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya tashi roƙon Ubangiji arziki sai ce warzuqna wa anta khairur raziqin, ya Ubangiji ka azurta mu kuma kai ne mafi alkhairin masu azurtawa. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da ya tashi roƙon Ubangiji sai ya ce wa habli mulkan, ya Ubangiji ka bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda ba zai dace da wani bayana ba, ba wanda zai samu irin wannan mulki. Amma sai ce innaka antal wahhabu, domin kai ne mai bayarwa. Kaga sai ya ɗauko sunan Allah al-Wahhabu sai ya amfani da shi. Annabi Isa a can da yake neman arziki sai ya ɗauko sunan Allah ar-Razzaqu sai ya amfani da shi. Da fayyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addu'ar da yake karantawa mara lafiya yakan ce Allahumma rabbin nasi, ya Ubangiji kai ne ubangijin mutane, washfi, ka ba da lafiya, anta shafi, kai ne mai ba da lafiya. Daga cikin sunayen Allah ash-shafi, sai ya ɗauko sunan sai ce shifa la shifa illa shifa'uka, babu waraka sai warakaka, shifa Allah yughadiru saqman, irin warakar da bata barin saurin cuta. Tawassuli na biyu shine tawassuli da falalar da Ubangiji ya maka a baya. Ya Ubangiji kai ka bani ilimi, ya Ubangiji kai ne ka halicce ni, ya Ubangiji kai kai min hankali, ya Ubangiji ya ka faɗi falal da Ubangiji ya ma. Misalin wannan shine addu'ar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki, ya Allah ka bani mulki, wa allamtani min ta'wil al-ahadith, sannan ka sanar da ni tawilin mafarki, fatiras samawati wal ard, makirkirin sammai da ƙasai, anta waliyyi fid dunya, kai ne majibincin lamarina a duniya, wal akhirah. Sai ce tawaffani musliman, shine addu'ar tasa, ya Ubangiji ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka kuma sada ni da salihan bayi. Wato sai ya tawassuli da falalar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa kafin ya faɗi addu'arsa. Kai ma bawa an ka tashi addu'a sai kai tawassuli da wata falala da Ubangiji ya ma a baya. Ya Ubangiji ka fifita ni akan mutane da yawa daga cikin bayinka ba dan ina da dabara ba. Ya Ubangiji ka bani kuɗi ba dan nafi kowa wayo ba ko nafi kowa iya kasuwa. Ya Ubangiji ka bani ƴaƴa ba dan nafi kowa ba, wannan zaɓi ne daga gurinka. To ya Ubangiji ga buƙatata. Tawassuli na uku, tawassuli da kyawawan ayyuka. Mutum ya tawassuli da wani abu da yake kyakkyawa. Ya Ubangiji ina tawassuli da aiki na kaza da kaza, wani aiki da kai dan Allah ka tuno shi sai ka faɗa. Misalin sa shine addu'ar salihan bayi da suke cewa rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangiji mun yi imani da abin da ka saukar mana, wattaba'na rusula, ya Ubangiji mun bi manzanninka, faktubna ma'ash shahidin, ka rubuta mu daga cikin shahidai. Sannan kuma dogon hadisin nan na ashabul ghari salasa, mutanen nan da suka makale a cikin kogo su uku, wanda bayan sun shiga kogo wani gungume man dutse ya zo ya rufe su a ciki. Ba wannan lokacin ba ne, babu waya balle sai waya su ce a zo a buɗe mu, babu waya, ba wanda ya san suna ciki, sai dai su mutu a ciki. Amma sai kowa ya ɗaga hannu ya addu'a. Na farko ya roƙi Allah da kyautata wa iyaye. Na biyu ya yi tawassuli ga Allah akan barin zina. Wata rana ya samu damar zina, sai da ya zo zai yi, sai ya tuna da Allah sai ya bari. Wani uku ya yi tawassuli da amanar da aka bashi ya riƙe.
Da mayarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa. Ubangiji subhanahu wataala ya kalli ayyukansu, ya yaye musu damuwarsu. Naka kai ma duk lokacin da kake cikin damuwa, sai kai tawassuli ga Ubangiji da kyawawan ayyukanka da kai a baya dan Allah, sai Allah ya kalle su, sai Allah ya biya maka buƙata. Sababi na 11 daga cikin dalilai na karɓar addu'a, akwai zaɓar lokacin amsawa. Akwai lokuta na musamman da sun fi wasu wanda aka faɗi falalarsu gurin karɓar addu'a. Daga ciki akwai sulsul akhir min al-layl, 1/3 na dare. Hadisin Abu Huraira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: yanzu rabbana tabaraka wa ta'ala kulla lailatin illa sama'id duniya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana sakowa kullun zuwa saman duniya, hina yabqa sulsul layl al-akhir, lokacin da 1/3 na dare yake yi, sai ya ce: man yad'uni fa astajibu la, waye zai roƙe ni na amsa masa? Hal min sa'ilin, akwai mai buƙata? Hal min ta'ibin, akwai mai tuba? Hal min mustaghfirin, akwai mai neman gafara? Hal min muznibin, ina mai laifi yake a yafe masa? Ubangiji ya ce: man yad'uni fa astajiba la, wane ne zai roƙe ni amsa masa? Wa man yas'alni fa utiyahu, wane ne zai roƙe ni na bashi? Wa man yastaghfiruni fa aghfir la, wane ne yake neman gafara in gafarta masa? Amma sau da yawa lokacin ne bacci ya fi daɗi, sai shaiɗan ya danne mu, ba ma iya tashi. Ka tashi kai sallah, kai karatun Alqur'ani, kai istighfari, kai hailala, kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi Allah, Ubangiji subhanahu wataala ya yaye ma damuwarka. Hadisin Jabir, Annabi Muhammad sallam ya ce: inna min al-layli sa'atun, a cikin dare akwai wani lokaci, la yuwafiquha abdun muslimun, babu wani bawa musulmi da zai dace da wannan lokacin, yas'alullaha khairan, ya roƙi Allah alkhairi, illa atahu iyyahu, sai Allah ya bashi. Daga cikin lokutan karɓa addu'a akwai lokacin tashi daga bacci. Bayan mutum ya tashi, ya karanta addu'an nan da ake karantawa. Hadisin Ubada dan Samit, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya tashi daga bacci ya ce: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sannan ya ce: Allahumma gfir li, ya Allah ka yafe mu. Au da'a, ko ya wata addu'a, istujiba lahu, za a amsa masa. Sannan ya ce: fa in tawadda'a wa salla, in ya alwala ya salla, qubilat salatuhu, za a karɓi sallarsa. Naka da lokacin da mutum yake tashi daga bacci yana farkawa, ya karanta wannan addu'a, sannan ya yi addu'a, ana sa rai Ubangiji subhanahu wataala zai karɓa masa. A lokaci na uku, addu'a a cikin sujjada. Wato lokacin da bawa ya fi kusanci ga ubangijinsa shine lokacin da yake cikin sujjada. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusanci ga ubangijinsa yana cikin sujjada. Fa akthir du'a, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita addu'a. Ba sai da Larabci ba, da Hausa za ka faɗa. Kana cikin sujjada ka ta faɗa addu'o'inka. Bayan ka yi zikiri na sujjada, ka yi zikirinka na sujjada, ka karanta su ka gama, to sai ka ta faɗa buƙatunka da Hausa. Wani ya tambaye ni ya ce wai ana yin addu'a a cikin sujjada? Ana yi. Allah ya san kai Bahaushe ne. A ka faɗi buƙatunka da Hausa a cikin sujjada, sallah ka bata lalace ba. Abu na huɗu, addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, shi ma ana karɓa. Hadisin Anas dan Malik, ma sallam ya ce la yuraddu du'a bainal adhan wal iqama, ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da me da iqama. Amma dukan mu ɗana muke, an kira sallah sai mu shiru a office, sai mun ji an tayar sannan sai mu fito. Khamisan, lokaci na biyar, addu'a dubura salawatil maktuba, addu'a bayan salloli na farilla. Hadisin Umama, Allah ya ƙara masa yadda, ila ya Rasulullah, aka ce ya manzon Allah, ayyu du'a'i asma'u, wacce addu'a ce Allah ya fi ji? Sai ya ce jawful laili, addu'a tsakiyar dare, wa dubura salatil maktuba, da bayan salloli rubutattu.
Bayan salloli na farilla, bayan an yi sallar farilla, ka nutsu, ka tara hankalinka guri ɗaya, ka zauna ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala buƙatunka. Amma yanzu da yawa gaggawa muke, ba ma iya zama mu yi addu'o'i ma waɗanda suke ma'athurai wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana. Ko kuma wani lokacin yi musu cikin kurciya, haka muke istighfarin mu, astaghfirullah, in carbi na ka cap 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 cap. Wallahi bayan sallah da ka zauna kai istighfarin nan 33 uku baka san abin da kake faɗa ba, wanda ka yi goma goma a nitsi, subhanallah, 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 subhanallah sau 10, ka san abin da kake faɗa. Tunda ya zo a cikin hadisi ingantacce, ana yi sau goma goma, ana yi 25 biyar, ana yi 33 33 33. To da a zo a ce kana yin 33 baka san ma nawa kai ba, sai ka yi 20 sannan ta rushe. To gwanda ka zauna kai guda 10 a natse, ka tabbatar ka yi su da lafazin su ahara, tunda ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yi. Ka zauna ka yi addu'a bayan sallah a natse, addu'o'in da suka tabbata. Bayan ka gama su, sannan kuma sai ka karanto bukatunka da kake da su a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Daga cikin lokacin karɓar addu'a akwai lokacin Juma'a. Daga cikin lokacin karɓar addu'a akwai lokacin sakowar ruwan sama. Daga cikin lokutan karɓar addu'a akwai addu'a bayan mutum ya yi azumi da kuma addu'a bayan tafiya. Ya zo a hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalasu la yuraddu du'a'uhum, mutane guda uku ba a mai da addu'arsu: al-imamul adil, limami mai adalci, was-sa'imu hatta yufdira, da mai azumi har sai ya buɗe baki, wa da'watul mazlumi, da addu'ar wanda aka zalunta. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana addu'o'in mu. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana dukkan damuwoyin mu. Ya Ubangiji, muna tawassuli da wannan ibada, ya Ubangiji ka biya mana dukkan bukatun mu. Ya Ubangiji, ka yaye mana dukkan damuwan mu. Yan kasuwa a cikin mu, ya Ubangiji ka yalwata musu. Masu jari a cikin mu, Allah ka tsare musu. Marasa jari a cikin mu, ya Allah ka ba su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.